Gaskiya ba a taɓa kama ni ina gulma ba. Ka san aka kama ka kana gulma ba daɗi. Amma ba a taɓa kama ni ba.
Bintu, abin da ya sa na zo ɗakin ki a halin yanzu, na zo ne miki nasiha akan abin da yake faruwa a gidan nan. Ki ya fawa ranki ruwan sanyi, Bintu. Ki yi haƙuri, kin ji ko?
Amma Daddy.
A'a, amma kada ki ce komai. Ki shiru. Ni na san yadda kike ji a cikin ranki. Ba abin da ya fiye miki illa ki ta addu'a. Insha Allah za ki samu mafita mai kyau. Wai dan kina son Ibrahim ba yana nufin shine mijinki ba. Allah ne kaɗai san wa za ki aura. Amma dai abin da nake so ki shine ki ta addu'a. Ki yi haƙuri, Bintu. Za ki iya samun canji daga Ubangiji wanda baki taɓa tsammata ba.
To Daddy. Sunana Fatima Sa'id Abdullahi, wacce aka fi sani da Bintu a cikin shirin Daɗin Kowa. Ni dai ina jin sanadiyar shiga fim ɗina daga in je in kalli yadda ake fim. To daga nan kawai sai na fara fim. Shine daga kallon fim kawai na ji ina sha'awa. So ya kamata ni ma na gwada. To kuma daga gwaji shikenan abu ya zo ya ta tafiya har zuwa yanzu. Fim ɗin da aka fara gudanar da shi, akwai wani fim ɗin Imrana SA Ashar, wani ana ce mishi Bilhaki. So shi ne fim ɗin da na fara, na ce bari in je in ga yadda ake yin fim ɗin. So da na je kuma sai ya ce bari a bani sin ɗaya. Shi ne suka bani sin ɗaya ne. To kuma daga nan shi kenan abubuwa suka yi ta tafiya har zuwa yanzu. Ban taɓa afawa ba, ma san yadda ake afawa ba. Kawai dai script ne ya zo a haka. A'a. Ba da wanda ne samu ba, zan je in samu abu ne a rubuce, amma ban da wani alaƙa da masu wannan halin.
Kurɓa ɗaya kawai zaki, just zaki ji ki zam zam.
Ya Ibrahim.
A'a, banda wannan ɓangaren. Banda wannan ɓangaren.
To kowane role aka baki zaki fito?
Shi ne na ce maka duk role ɗin da aka bani zan yi in dai bai saba wa addinin musulunci ba. Gaskiya dai ban taɓa yin fim ɗin da na yi rawa ba. Gaskiya saboda ni fitowa ina rawa ma ni ba ma tsari na ba ne. In ka duba yawanci ban fiye fitowa ina rawa ba, irin dai rawan dai a'a. Sai dai kawai dai ɗan abin da ba a rasa ba wanda ko da kana zaune za ka iya ɗan motsawa. To ba zai wuce wannan ba. Da fina-finan ne? Daɗin Kowa.
Ya Ibrahim. Na ɗauka ma studio ka tafi. Dama ina so za mu yi wata magana da kai ne.
To ina jinki, menene?
Magana tana da yawa ne, ko za ka bari idan na ƙara shanya kayan sai in zo in same ka a ɗaki.
Shikenan.
Ka dai rabu da wannan jarababbiyar.
Babu. Kashe kuɗina ba zai wuce jikina da 'yan uwana ba da abokan arziki, ba zai wuce wannan ba, sai kuma abin da zai yi amfane ka ko zuwa nan gaba ko kuma a lokacin da ka kashe kai amfani da shi. Eh, ina sana'a mana. Ina sana'a salon, akwai salon da na buɗe, Bintu Daɗin Kowa Makeup and Salon. Yes. Muna makeup a gurin kitso, wankin kafa da sai sauransu, su lalle duka, ba abin da dai ba mai a gurin. Yes.
Garuruwa ko kuma to da ina jin gaskiya a jihohin Najeriya dai a sanadiyan fim ɗaiɗai ne gaskiya inda ban je ba. Ya kai ni Chadi a ƙasashen waje, ya kai ni Chadi, ya kai ni Kamaru, ya kai ni Nijar, ya kai ni irin wa'annan guraren. Kai, ina son taliya. Ina son taliya, ina son shinkafa da wake. A'a, ban da aure sai dai niyya. Samari na nawa? A'a. Ba dai samari na ba, saurayi na zaka ce, sai dai saurayi. Samari? To guda nawa zaka tara? In ka ce samari jam'i kai da yawa kenan. Duk ina zan kai su. Me zai hana? Ba abin da zai hana, abokin aiki na ne fa. Sana'ar mu ɗaya da shi, ya san da na san shi. So ba wani dalili zai sa an ce ba zan aure shi ba da gangan, sai dai in Allah bai nufa ba. Ina tunani mana, tunda ina tunanin aure, ina son na yi aure. Ni aure kaga shikenan magana ya ƙare. Sai dai mu wanda suke ciki addu'a su ma Allah ya kawo musu nagari. Kamar yadda za mu yi wa kanmu fata yanzu Allah ya ba mu nagari, Allah kuma ya kai mu lokacin. Tunda kullum cikin niyya kake.